Masoya annabi su ya kamata a dinga cewa su so annabi yanzu, ba ma waɗanda ba sa lamarin annabi ba, wanda ba sa sha'anin annabi ba. A'a, su ɗan ainihin masu da'awar ƙaunar annabi su ya kamata a ƙara jawo kunne akan san annabi. Mal muradu bil mahabbati, me ake nufi da wannan soyayyar? So annabi wani abu aka nema a gurin ka so annabi. Na farko sai ka fara sanin menene so, kuma ka san annabi. Sai kai tunda ai san za ka yi idafarsa ne da annabi, to sai ka gane tsarkin san ka ya kai karama da annabi Muhammadu naka san kenan. Sai ka gama hadidi mai ka mallaka, gwargwadon jarin ka gwargwadon riba ka karɓa kallahu. Irin annabin jikinka, irin yadda za ka dinga karɓar manzon Allah. Wallahi ba a siya, ba a siya, kuma ba a ja da canji. Sidqun niyya, samu gaskiyar niyya, a samu muwafaqa, muwafaqa bainal qalbi wal lisan, a samu dacewa, alaƙa mai ƙarfi tsakanin zuciyarka da kuma harshenka. Harshe ya ce yana ƙaunar annabi, ya zuciya, ya zuciya. Wallahi idan aka samu rabuwa tsakanin harshenka da zuciyarka cikin sha'anin manzon Allah, to an samu matsala. Imani da annabi dole ne, haka da ko ba haka ba ne? Shi daɗin annabi ko kanai ko ba kai ane maka, ka gane ai, ko ka yadda annabi ne babba ko kar ka yadda annabi ne babba, babu saman annabi. Ko ka yadda shi ya isa ko ka yadda ba shi ya isa ba, babu mai isar da ta kai tafin ƙasan annabi Muhammadu. Ko ka yadda shi ne da daraja ko kar ka yadda shi ne da daraja, ba mai irin darajar annabi. Ko ka yadda shi kadai ya je ko kar ka yadda shi kadai ya je, shi kadai ya je inda waninsa bai isa zuwa ba. Ko ka yadda shi ya iya ko kar ka yadda shi ya iya, iyayyen Allah guda ɗaya ne mai suna Muhammadu, daga shi babu waninsa. To da haka shi annabi ko kai ko kar kai bai canzawa. Kai a kai ake samun duka. In an samu daidai kai ne, in an samu rashin daidai kai ne, amma shi annaba mustamirran kawai aka Allah ya yi shi, haka Allah ya yi shi. Kullum ina faɗa, masoyin annabi shi ya san kansa. Duk nan ba gamu ba, duk nan ba gamu ba, gaba ɗaya duk muna kiran kan masoya annabi ne, amma dukkan mu a karan kanmu mun san masoya menene, mun san masoya menene. Ai innal halala bayyinun akramakallah wa innal harama bayyinun. Halal a fili, haram a fili. Kai da kanka in aka ce yi wa kanka hisabi, na rantse da Allah kan ka fara zaka tafi a jahannama. Kai rahama Allah ta ce to dawo je ka aljanna. Kai a karan kanka a ce lissafi kanka ka san dan wuta ne kai, dan wuta ne kai. Dan haka ƙaunar annabi ba wai a yi magani ba ce, ba kuma he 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 ba ce, ba ha ha ba ce, gaske ce, gaske ce. Za ka ji bambaɗansa suna faɗa, jibiltu bi hubbi hashimi Muhammad jibiltu, ko ka ji yana cewa arikitu, ko ka ji can yana cewa ga su nan ba adadi. Wannan kafin bakinsu ya faɗa ba, can ka je na bulitu ko duka ga su nan. To kafin bakinsa ya faɗa, jikinsa ne ya fara faɗa. Sai da a gano haka sannan ya faɗa. Sai da aka duniya ta.
Lallai masoya annabi, mu ƙara komawa mu gano me ake nufi da san manzon Allah. San annabi yana nufin bin annabi, bin annabi, bin abin da annabi ya zo da shi. Amma a wani gurin kuma san annabi yana cin gashin kansa da kansa. Eh, san annabi yana cin gashin kansa da kansa. In ka ce alhubbu da'atu, a'a, sai ka ce wani ita da'a yankin san annabi ce, yanki ce cikin san annabi, ba za ta zama san annabi duka ba. Akwai inda in aka nemi komai aka rasa, san annabi shi kadai yana rana kadai. An ce kaka sha giya, ka sha, kaga ba biyayya. An ce kaka yi zina, kayi, ba biyayya. An ce kaka ci haram, ka ci, ba biyayya. An ce kaka yi komai duk kayi. Amma inda ƙaunar annabi sai ta yi rana ita kaɗai. Ka gane ai? Amma kuma barin abin da annabi ya ce karkai shi kuma san annabi ne. Sai san da kake wa annabi ya sa ka ƙi yin abin da annabi ya ce karkai. Annabi ya ce al'ummata za ta rabu firak guda 74, in ji annabi, 74, amma ɗaya ce firqatun najiya. Annabi ya ce ɗaya ce kubutacciya, ɗaya ce yar aljanna. Annabi ya ce wacce nake kai ni da waɗannan sahabban nawa. Annabi ya ce waɗannan su ne yan aljanna wanda annabi yake da sahabban nan. Sai ka zo ka koma, ba wai ka zo ka ce mu ne mu ne ba. Yan Tijjaniya su ce su ne, yan Kadiriya su ce su ne, yan Izala su ce su ne, kowa ya ce su ne. To duk ba ku ba ne, duk ba ku ba ne, sa'an Muhammadu ne. Ka gane ai? To annabi cewa bai wacce nake kai yanda nake, sai ka zama yanda nake ga yadda aljanna. To eh, a to idan baka misali, wani sahabi ne, wani sahabi ne ya ga mai nama, isan nan tana bani daɗi. Ya ga mai nama, nama fa, sai ya ce kai, annabi yana son nama, gashi ban da kuɗi, bari in karɓi bashi in kai wa annabi. Ya karɓi bashin naman nan mai yawa ya kai wa annabi. Annabi ya farin ciki da sahabbai, aka zauna aka ci nama. An kwana biyu mai nama ya zo karɓa kuɗinsa, babu. Ya ƙara dawowa babu. Sai ya shaƙe shi, ce wallahi ka biya ni kuɗina. Ya ce wai kai, ni na ci naman nan naka ne? Ai annabi ne ya ci, mu je ya biya ka. Bashi ba ya kai mai kyauta, wai kuma aje ya kai shi wajen annabi. Ya zo lai, naman nan da na kawo ɗin nan? Ya ce i. Wanda muka ci ɗin nan har aka ji daɗi? I. Ya zo lai, daman bashi ne kuma ya takuran ban da kuɗi, ka biya shi tun da kai ka ci. Sahabbai suka ce kai annabi ce a'a, ni na ci, ni ya kamata in biya. To ga yan a yau irin wannan, to sai ka zama irin haka sannan kake cikin wannan ƙungiyar. Wani ya zo gurin annabi, wani ya zo gurin annabi, annabi sai ya bashi wani abu. Kuna ji ko? Annabi sai ya bashi wani abu, a idan sai ya raina, sai ya raina a ido, ya nuna shi. Sai annabi ya ce shin ka raina abin da na baka ne? Sai ya ce eh wallahi, ya za ka ban dan kaɗan ma ba ya rasulullah. Sai annabi ya ce a cika mai raƙumansa. Aka cika mishi, sai kyalkyale da dariya. Sai ba annabi, annabi ce a'a, ba yanzu ka faɗi kalma mara daɗi a gaban waɗannan sahabba, yanzu ka zo ka faɗi mai kyau a gabansu. Abin nan da kai ka zo kai a gabansu su ji daɗi, saboda kar a haɗa a kwana. Eh, a to kai ka san ai da matsala, da matsala. To yanzu misali, waye zai iya wannan banda sayyidina rasulullah? Eh, annabi fa yana tafiya akan abin hawansa, sahabi zai tsare shi ya ce ya rasulullahi, shin za ka goya ni in raka ka? Annabi ya ce eh. Annabi ya tsaya ya ce hayu, zo mu tafi. Waye zai iya wannan? Eh, sai sayyidina rasulullah, sai sayyidina rasulullah. To haka sahabban annabi, sahabban annabi irin yadda suka bi annabi, da irin yadda suka ga annabi suna yi yana yi, da irin yadda suka tsaya akan sunnar Manzon Allah, yanzu duk ba shi yake. To ya kamata mutum ya tsaya ya gano san manzon Allah.
Yana nufin san annabi. Kawai ka ji kana san annabi. Wani malami shekaran jiya ne a wajen maulidi ko jiya ne? Jiya ne ko? Yake cewa tun da yake Allah ya yi mai wata baiwa guda biyu, sai na ji na so shi. Kalmar guda biyu kawai ya faɗa. Ya ce tun da yake tun yana yaro bai taɓa ganin abu ya ƙi shi ba. Ya ga wani abu ya ci kawai kai ina da abin da ya gani kawai na son wannan abu. Ya ce sannan bai taɓa ganin abun wani ya ci da ma nashi ba ne. Na ganka da iPhone mai ido uku in ce kai ina mata wace, da mata wace ba taka ba. Ya ce bai taɓa ba. Kaga ya huta, ya huta. San annabi yana nufin san wanda suke son manzon Allah. Rayuwa, rayuwa kyakkyawa, rayuwa kyakkyawa, a rayu lafiya. Hasada ta yi yawa, hasada ta kaka kawai ka dinga mutum hasada. Kuma abin da mai hasada ya kasa ganewa, daga ran da ka yi wa mutum hasada fa da Allah kake rigima. To ai bai isa mallakar tsinke ba sai abin da Allah ya bashi. Alaysa Allahu bi khafin abda? Ba ga Allah ya ce ba? Wai Allah ne ke tambayar ba, wai ni Allah ban ishi bawa na ba ne? Bawa kai bawa, ni Allah wai ban ishe ka ba ne? Da ka je wajen Inuwa ya ma ɗinki kyauta, ba ka roƙe ni in baka kuɗi ka je ka bashi, ka je ka matsiyar ka yi min ɗinki na. Ai na san masu lallaɓuwa ai kyautar ne, suna nan suna jina, ko ba haka ba ne? Allah yana nan. Daga lokacin da ka je ka durƙusa a gaban wani, kana nufin Allah bai iya ba, baya yi. Shi kuma Allah sunnarsa matse bawa yake dan ya jarraba shi, dan sai ya kai ka bango. Tazarar ka da buƙatar ka tambayar wani, tazarar ka da ka samu abin da kake nema tambayar wani. Kana da buƙata gobe, ga yau ƙarfe 3 dare ta yi, ka fara cewa kai kwazance ya ƙare. Duk wanda za ka tambaya ta ƙare. Duk jiran Allah ba iza waƙar da baka ja ba, ka tsaya, komai ya ƙi ya zo. Asuba tana yi ka je gidan Alhaji wani, ce to Alhaji daman yau fa ba labari, na jira na jira Allah shiru. Haka yake nufi mana. Ai ko ya faɗa ko kai ya faɗa, haka yake nufi. Bayan Allah ya ce da za ku yi imani, tsantsar imani, da na azurta ku yadda nake azurta tsuntsu, ya wahi gari bai ci ba ya yi mata ƙoshi. Kawai jin Allah baya nan ne, nesanta kanmu muke da Allah da annabi, shi yasa ake cikin wahala, ko ba ka ba ne? To kana zuwa kana tambayar wannan bawa, kana tambayar wannan bawa, in ya baka abin da ya baka ɗin nan, da baka tambaye shi ba naka ne, rubutacce ne a gurin Allah zai baka. To amma a littafi an rubuta lallai sai ka tambaya din kuma sai shi zai baka. To lallai bayi mu dage da kyau. Soyayyar annabi tana nufin imani, imani da annabi, imani da annabi, imani da annabi. Lokacin da ka bar annabi, lokacin da ka bar annabi, ba ka san ka bar annabi ba. Za a yi ta rigima da kai. Kai ba za ka san ka bar annabi, kai ka sanya Allah yake da annabi.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Asaidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.